Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Kubura ce a hasale ta ce, yanzu faɗa miki gaskiyar da muke yi shine cin mutunci? Bar ta Kubura, duk da ba a shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa, mu dai nasiha muke miki, idan kin gyara ruwanki ke ce da riba ko kuma faɗuwa. Mariya ta faɗa cike da ɓacin rai, tana tashi a gurin. Surayya ta ja tsaki tana kwaikwayonta, ke ce da riba ko faɗuwa. Ku ji ta, sai ka ce ke ce ke ba da wuta ko aljanna. Innana ta girgiza kai tana tafa hannu. Wai ke Surayya, yaushe za ki yi hankali ne? Ranar da Mardiya ta kiyaye ni ta bar saka min ido a cikin al'amurana. Ta ba Innana amsa kai tsaye. Allah ya kyauta ya kuma shirye ki Surayya. Tashi ta yi ta shiga kicin. Ɗan wake Innana ta yi ta zubo tare da yaji da mai ta fito daga kicin ɗin. Zaunawa ta yi tana jin yadda Innana ke faɗa wa Kubura yadda bikin su Yaya Auwalu shi da Yaya Sani da za a yi kwanan nan. Nan suka ci gaba da tsare-tsaren yadda bikin zai kasance. Surayya ta taɓe baki ganin ko a sako sunanta duk da tana gurin. A ranta ta sani saboda Kubura ita ce mai kuɗi, dole ita za a faɗa wa komai. Innana kam a zuciyarta ba haka ba ne, kasancewar Kubura nesa take shi yasa take faɗa mata. Surayya ta lashe hannunta bayan ta kammala cin ɗan waken ba tare ta wanke hannu ba, ta ciro hular kanta ta goge hannunta ta kuma kakkaɓe ta mayar kanta. Ba sabon abu ba ne wannan ƙazantar tata, don haka babu wacce ta kula ta domin faɗa suke yi ko an faɗa mata gaskiya, musamman ma da Mardiya da ta raina. Ta muskuta tare da gyara baki ta ce, ai ne san ban so kika amince da Yaya Auwalu ya auri wannan yarinyar ba Innana. To menene ko matsalar Nusaiba, yarinya mai hankali da haƙuri kamar Yaya Auwalun? Mardiya ta faɗa a ɗan fusace. Surayya ta kuma taɓe baki da cewa, mai da wuƙar kar ta yanke ni, irin wannan harzuƙa haka saboda ni ce na yi magana ko? Na san dai ba za ki fi ni sanin halayen Nasiba ba, tunda ajinmu guda a community. Me ake da mace mai sanyi-sanyi kamar ƙanƙara, ga shegen tonon faɗa ba ƙarfi, ni kan ban so ita ya aura ba, kin ga ga matar da Yaya Sani zai aura, ai boss ce irinsa, mai haƙuri ai shi yake dafa dutse ya sha romansa Surayya, ni ma na san Nasiba gaskiya ba ta da matsala, ina kuma yi musu fatan alkhairi. Domin Innana ta samu surika ta gari, matar Yaya Sani ce dai ban santa ba. Kubra ta faɗa tana kallon su. Mariya ta ce, ai shi ƙawar sa Auta ce zai aura, kamar ma classmate ɗinsu ce. Auta ta ce, eh tare muke, sai dai tana A ni kuma ina B, sunanta Salamatu Bello. Ah, ki ce sunan ‘yarku gare ta, na ji Surayya na faɗin boss ce ita, ba da ita da matsala ko? Ai Anti Kubura a makaranta dai kan ba ta ji. Amma tana da ƙoƙari don har head girl ta yi ma, amma fa group ɗinsu ba su da kirki yasin. Surayya ta saka dariya. Yo ai ita ce daidai, na san yayarta zai, ai shi yasa na ce muku boss ce, dan idan na je gidansu ina ganin abu, shi kuma haka ya yayi bota? So kenan hana ganin laifi. Innana ta ce, duk dai ba wannan ba, kawai mu yi musu addu'a da fatan alkhairi a rayuwar auren nasu. Kubra ta ce, amma me yasa duk suka zaɓi zama a gidan nan Innana? Tunda suna nema da kin ce musu su yi muhallinsu. Innana ta ce, ra'ayinsu ne Kubra, musamman wannan yaron kin san baya son yayi nesa da ni. Gashi nan ai sun faɗaɗa gidan. Ginin ma an kusa gamawa, ko da suka ce nan ɗin za su zauna ni kan ban ja da su ba, gidanku ne Kubra, amma Auwalu shine ubanku a yanzu, dukkan abin da ya ce ba ni da ja da shi idan akan daidai yake. Kubra ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Suka amsa da amin. Surayya kuma cewa ta yi, menene naki na damuwa Kubra, yarinya ta yi wa uwar mu rashin kunya mu ci ubanta wallahi, dan mu ma haka ake mana. Kina ganin Zulaiha ta kanwar Nura, ni da ita kamar annabi da kafiri, san ba ta ƙaunata sai ka ce na tsare mata wani abu. Tana nan shegiya saboda mugun hali ko mijin aure ta kasa samu. Ki dai ba a hankali, yanda kike zagin wasu ke ma haka ake zagin ki. Kuma wallahi ko ni ce Zulaiha dole in tsane ki Surayya, kin tasa musu uwa a gaba. Ai Nura ba ƙaramin haƙuri yake da munanan halayenki ba. Wallahi ba kowane namiji ne zai iya jurewa ba. Mardiya, to me yasa baki zo a tsatson Nuran ba domin na ga kalar taki ƙiyayyar kiga ko zaki iya da ni. Yanda na zo haka Allah ya tsara min. To ai da sai ki nuna iyawarki tunda kina son tsatson nasu domin ki farraka ni. Ni kan mai ganin bayana ba a haife shi ba a duniyar nan wallahi. Innana ta sanya salati. Wai dan Allah Mardiya da Surayya, yaushe ne za ku san kun girma ku daina wannan abun? Kubra ta ce, wallahi kam a gaban 'ya'yanku kuna wannan abu, wacce tarbiyya kuke koya musu? Ni kam wallahi Surayya halinki sai ke. Miƙewa ta yi tana jawo hijabinta.
Ai ba tun yau ba, a bayan Mardiya kuke, yanzu ma na ga alamar bata sauya zani ba. Ni na wuce, idan kin zo gidan nawa mun ƙara gaisawa to. Idan kuma ta zuga ki ta ce kar ki je tunda maganar ta kike ji to, ni dai na tafi, ki gaida gida. Daga haka ta wuce tana surutai, maimakon ta yi gida kamar yadda ta faɗa sai ta wuce gantalinta. Daga ƙarshe ma ta yada zango a gidan su Hindu, ta yi sa'ar samunta domin yanzu bata cika zama a gida ba. Ba ta kwana a nan ma sai dai kawai ta kawo musu ziyara. Tana shiga ta yi mamakin ganin yadda ɗakin innar su Hindu ya koma domin ta kwana biyu bata shiga ciki ba. Komai sabo ne har da TV da kujeru na alfarma. Duk da gidan ba kyau ne da shi ba, amma idan ka shiga ɗakin ba za ka yi tunanin a cikin gida mai ƙatuwar kwata a tsakar gida kake ba. Hindu ta miƙe suka rungume juna da Surayya. Bayan sun zauna ne ta gaishe da innar Hindu wacce ta fice kafin idanuwanta su dawo fuskar Hindu wacce take cin dankali da ƙwai. Hindu, me zan gani haka? Ɗakin innarku ne ya koma haka har ya ninninka nawa ni da nake yarinyar mace. Hindu ta sanya dariya kafin ta haɗiye dankalin da ke bakinta. Ta kurɓi lemon da ke gefenta kafin ta miƙa wa Surayya takeaway ɗin. Da sauri ko ta karɓa ta fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Dama tuni ɗan waken da ta ci ya zazzage garin yawo. Hindu ta ce Suri kenan. To idan ban gyara ɗakin uwata ba, ɗakin wa kike nufin zan gyara a rayuwar nan tawa? Ai ita ya kamata ta fara jin daɗi na, ta san ta haifo kadara. Sannan ta yaya za ki haɗa ɗakin innarmu da naki? Ke da kika bar ɗakin ki ya lalace, da ka shiga sai zarni, kin bar yara sun wulaƙanta miki kujeru, haka katifar ki ma bata tsira ba. Shi yasa fa ni da Hauwa muka daina zuwa gidanki, sai dai mu yi miki aike saboda ƙazantar ki. Surayya ta ajiye ta kai waɗanda ta siɗe miyar ciki tas kafin ta ce, yaran ne ke fitsari da zarar ka ajiye su Hindu, amma yanzu ai sun yi girma sun daina, Ashir ne ma ke fitsarin kwance yanzu. Amma Aminu da Amina duk sun bari. Hindu tana taɓe baki ta dubi Surayya kafin ta kau da kai ta ce, ni fa yanzu kunya zan ji a dube ki a ce ƙawata ce ke wallahi. Dube ki dan Allah Surayya, duk kin lalace, kin zama wata uwar mata, sai ƙiba da tumbi, ke yanzu ko kunya ba kya ji? Fuskar ki fa har wani baki-baki take yi, san ba kya gyara jikinki Suri. A da idan aka ce min za ki dawo haka, wallahi ƙaryatawa zan yi Surayya. Haba, me yasa za ki mayar da kanki haka? Surayya ta ja uban tagumi ta ce, wallahi ni kaina burge ni kuke yi Hindu, amma ban san ta yaya kuke so na gyara ba. Me zan yi na dawo kamar ku? Ƙura mata idanu ta yi tare da tunowa da maganar da suka yi da Hauwa, cewar tana da kwamasho mai gwaɓi, muddin ta jawo hankalin Surayya ta dawo harkar su. Gyara zama ta yi cike da jin ƙarfin gwiwa ta ce, abu na farko dole sai kin rabu da Nura. Da sauri ta zaro idanu, sai kuma ta maraice. Hindu, ina son Nura, kuma kin ga yanzu yaranmu uku, sai na fita na bar su? Ni ban ce baki son Nura ba, amma muddin kina son yanci sai kin rabu da shi. Sannan kuma yaranki zaki iya bawa innana, ga ki da gatanki uwarki na raye, domin ko da wasa ma kar ki bar yaranki a hannun babar nan don ba ƙaunarki da yaran take yi ba. To idan na rabu da shi gurinki zan zo? Kina da gidan uba fa, kafin komai ya daidaita ai zaki zauna a gidanku ne, tun daga mahaifiyarki da 'yan uwanki. Komi fa sannu ake bin sa. Idan kuma gurin nawa zaki zo ko Hauwa duk ɗaya ne, tunda Hauwa na da gida ni ce dai nake kan hanya. Surayya ta ja tagumi tana tunani kafin ta ce Hindu, da wuya Nura ya sake ni, ina masa abubuwa da yawa wanda da a ce yana da niyyar saki na da tuntuni ya rabu da ni, ni kaina na sani. Idan kin yanke shawarar rabuwa da shi wallahi zaki rabu da shi, shi ɗin banza me yake da shi, talaka ma kamar shi. To Hindu za mu rabu, amma zan koma gidan nasa idan na dawo kamar yadda kuke ko, wannan kuma ra'ayinki ne, da farko dai ki fara kashe auren tukunna. Haka Hindu ta yi ta tunkuɗa Surayya tare da karanta mata wasiƙar jakin da ta yi matuƙar tasiri a zuciyarta. Da haka suka yi sallama. Hindu ta bata 10,000 cike da murna ta nufi hanyar gida. Ta iske yaranta suna ɗakin Nafisa. Dama ta yi tunanin hakan. Idan sun dawo daga gidan Innana ta san a gurinta za su tare. Ƙwala musu kira ta yi domin ba ta jin za ta iya leƙa ɗakin. Don ita duk wannan abin da Nafisar ke wa yaranta ba wai burge ta take yi ba. Suna jin muryar mamarsu suka fito da sauri suna mata oyoyo. Ɗaki ta ja su tana tambayar ko sun ci abinci. Aminu ya ce Anti Nafisa ta ba su shinkafa. Ta taɓe baki, Aminin ta bawa 500 ya sayo mata awara domin ba ta jin za ta iya yin girki don ta gaji duk da cewa ita ce da girki yau. Ko da ya dawo ta baje musu a ɗaki suka ci ta da yaran. Da Nura ya dawo ba ƙaramar drama suka sha ba akan rashin girkin nan nata don ya bar mata komai, sai wajen Nafisa ya je ya ci abinci a ranar. Nan ma Surayya ta ce ba a yi mata daidai ba.
Ta dingi bala'i, ita ce har ƙofar ɗakin Nafisa. Ba su kula ta ba, ta yi ta haushi kamar wata mahaukaciya. Washe gari Kubar da Mardiya da kuma Auta sai yaran Sauda da Salma suka zo gidan Surayya. Ba su iske ta ba don ta shiga maƙota hira, san ba ta zaman gida. Yau tana nan, gobe tana can. Auta ce ta fita ta kira ta, sai ga ta sun shigo tare. Sannan ku da zuwa, ashe dai zaki ɓullo. Ɗaki suka shiga, nan Kubura ta ƙara yi wa Surayya nasiha akan ƙazanta da warin da ɗakin ta yake yi. Shiru ta yi tana sauraron ta, amma ba domin tana ɗauka ba. Kusan awarsu ɗaya suka wuce, Kubra ta bata tsarabarta don jiya bata tsaya ta karɓa ba, sannan ta bata 5,000 ta ce an jima abban su Sauda zai zo za su koma Abuja. Har waje Surayya ta rako su kafin ta dawo ciki tana magana ƙasa-ƙasa. Duk masifa take yi akan nasihar da Kubra take mata. Kwanci tashi asarar mai rai, yau wata guda kenan da kwanaki da zuwan Surayya gidan su Hindu, amma har lokacin ta ga alamar Nura bai da niyyar sakinta, duk kuwa da irin cin kashin da take masa da yafi na baya. Har ga Allah yanzu ba ta da buri da ya wuce ita ma ta dawo ɗas ta shana ta samu ‘yanci tamkar Hindu. Tana wannan tunanin Nafisa ta fito rataye da jakara, Nura na biye da ita da ƙaramin akwatinta a hannunsa. Binsu ta yi da kallo har suka ƙaraso inda take zaune. Surayya, ni zan wuce sai kuma na dawo. Damun tuntuni Nafisan ke sanar da ita za a yi bikin ƙanwarta kwanan nan. Jiya ma Nura ya faɗa mata yau za ta je garinsu. Sauke numfashi ta yi ba tare ta kalle su ba ta ce sai kin dawo. Nafisa ta doshi ƙofa, Nura na binta a baya. Surayya ta taɓe baki tare da tashi ta shiga ciki, hijabinta ta ɗauka tare da ficewa yawonta. Bikin siyaya Auwalu ma ya zo, don ana saura kwana 3 bikin Kubra ta zo gida tare da 'ya'yanta. Surayya ma ana gobe biki ta tasa yaranta da kayan su sai gida domin shan shagali. An yi biki lafiya kuma amare duk an kawo su nan gidan Innana, inda kowacce ɗakin ta ciki da falo ne da ban ɗaki da kicin a ciki. Abin da yi gwanin burgewa, sai fatan zaman su lafiya. Bayan kwanaki 2 da bikin, Surayya bata koma gidanta ba. Ita ma Kubra sai abban su Sauda ya zo weekend za su koma. Ranar Alhamis ciwon Kubra ya tashi cikin dare, san ba su iya rintsawa ba. Gashi dare ya tsala, babu inda za su samu abin hawa. Daman mijinta na Abuja, sai gobe ne Juma'a zai zo da yamma, Lahadi kuma su koma gida. Asubar fari Yaya Sani ya aro napep ɗin abokinsa suka ɗunguma zuwa asibiti. Hankalin Innana da Mardiya ya kai ƙololuwar tashi. Haka yayyinsu maza duka sun kasa zama. Auta ce da yara sai amare kawai aka bari a gida. Tun safiyar Juma'a likitoci ke kan Kubra har zuwa azahar, sannan aka samu sassauci. Karfe 3 sai ga Alhaji Tahir domin kiransa aka yi ganin jikin na Kubra ya ƙi daɗi. Hankalinsa a tashe ya shiga ofis ɗin likitan, Mardiya na biye da shi domin tana son sanin me ke faruwa da 'yar uwarta. Bayan ya ba su umarnin zama, kafin ta yi maganar da ke ranta, abban su Sauda ya riga ta. Likita, me ke damun matata ne? Likitan ya kalli Mardiya tare da cewa, za ki iya zuwa waje na yi masa bayani? Likita, ka faɗi komai a gabana, ni ‘yar uwarta ce, duk duniya ba ta da kamar ni. Ni ma daman tambayar da zan yi maka kenan. Likitan ya kalli Alhaji Tahir wanda ya gyaɗa masa kai alamar ya yi bayaninsa babu komai. Gyara zama likitan ya yi kafin ya ce, hepatitis ne da ita, kuma maganar gaskiya ya yi tsanani a jikinta. Alhaji Tahir ya ja ajiyar zuciya tare da cewa, tabbas ta taɓa yin ciwo, da muka je asibiti a Abuja aka ce tana da ita, amma kuma tana shan magani. To gaskiyar magana dai ta yi tsanani a jikinta. A halin da ake ciki yanzu sai dai in ce ku ci gaba da addu'a, insha Allahu za ta samu sauƙi. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, duk ƙarfin zuciya irin na Mardiya hawaye take yi ta ce, amma likita, ko za ka yi mana ƙarin bayani akan wannan ciwo na hepatitis? Gyaran murya ya yi yana kallon Mardiya ya ce, idan aka ce hepatitis to ana nufin ciwon hanta kenan a Hausance. Hepatitis ya kasu iri daban-daban har guda 5, inda suka haɗa da hepatitis A, hepatitis B, C, D da kuma E. Cikinsu kuma akwai masu ɓacewa da kansu bayan sun kama mutum. Wasunsu kuma sai an haɗa da magani, haka zalika wasunsu ba sa tsananta, wasu kuma suna tsananta. Sai dai kuma bincike ya nuna cewa hepatitis A da B da C su ne suka fi wanzuwa a tsakanin mutane. Mardiya ta gyara zama tare da share hawayen fuskar ta ce, amma likita, menene alamomin ciwon nan ne? Likita ya ce, alamominta sun haɗa da ciwon jiki, zafin jiki, amai, tashin zuciya da kasala, baƙin fitsari, idanuwa su yi kalar ɗorawa, sai ƙaiƙayin jiki da kuma ba haya kore. Jinjina kai Mardiya ta yi ta kalli abban Sauda, shi ma ya dube ta, ta mayar da kallonta ga likita tare da cewa, likita, na ji ka ce ciwon ya kasu iri daban-daban har guda 5, daga A zuwa E ko, shin ko za ka yi mana bayanin su? Eh, tabbas haka abin yake.
Nan likita ya ƙara nutsuwa ya mata bayanin su daki-daki. Lokaci guda Alhaji Tahir da kuma Mardiya suka sauke numfashi. Alhaji Tahir ya ce, "Amma likita, ta waɗanne hanyoyi ake iya ɗaukar wannan cuta?" Likita ya yanki tishu da ke gefensa, ya cire gilashi tare da goge fuskar tasa, ya mayar da zaman gilashin fuskar tasa kafin ya ce, "Hanyoyin ɗaukar ta ɗaya ne da na AIDS. Hukumomin lafiya sun tabbatar da cewa hanyoyin da ake ɗaukar waɗannan ƙwayoyin cuta masu nakasa hanta kusan ɗaya ne da yadda ake ɗaukar cutar AIDS. Hanyoyin su ne jima'i da ƙarin jini da amfani da kayan kaifi da allura, kamar dai yadda wasu 'yan ƙwaya suke yi. Na kuma yi muku bayanin nan. A yanzu haka an fi samun mace-mace daga cututtukan hanta na hepatitis rukunin B fiye da mace-macen cutar AIDS. Dalili kuwa shine rashin samun magungunan ciwon hantar kamar yadda ake samar da na ƙanjamau. Mardiya za ta yi magana aka yi nokin ƙofar ofis ɗin, ba da umarnin shigowa ya. Nurse ce hankali tashe ta faɗa masa ya zo, mara lafiya jikin ya ƙara tsanani. Daga likita har Abban Sauda da kuma Mardiya tare suka fice, hankalinsu duka a tashe. Innana suka iske sai kuka take yi tana roƙon a bar ta shiga ta gana da ɗiyarta, amma nurses ɗin sun hana. Zuwan likita ne ma yasa suka shiga ciki. Innana ta duka a gurinta tana kuka. Da sauri Mardiya ta ƙarasa tare da kama hannunta suka koma saman kujera. Ita kanta Mardiya hawayen sun kasa tsayuwa. Yaya Auwalu da Yaya Sani da kuma Yaya Salis sai abban su Sauda duk sun kasa zama domin tun safen nan sun kasa zuwa ko ina, suna asibiti. Gaba ɗayansu babu wanda ya iya cin komai don Yaya Auwalu har fita ya yi ɗazu ya saya wa Innana abinci, amma ko kallon ledar bata yi ba domin duk ta fi su shiga tashin hankali. Ganin fitowar likitan dukkaninsu suka nufe shi suna tambayar yaya jikin nata. Ya sauke numfashi tare da cewa, "Mardiya, ki je, tana buƙatar ganinki. Amma don Allah kar ki yi kukan nan a gaban majinyaciyarmu, ki ƙara raunana mana ita." Da sauri Mardiya ta miƙe har tana tuntuɓe da 'yar matattakalar hawa gurin. Tana shiga kuwa tun a bakin ƙofar ta zube, sam ta manta da maganar doctor akan kar ta yi kuka. Da rarrafe ta ƙarasa bakin gadon tana gunjin kuka ganin halin da 'yar uwar ta take ciki. A hankali ta iya miƙewa tare da kama hannunta ɗayan tana cewa, "Sannu sista, Allah ya baki lafiya kin ji." Gyaɗa kai kawai take tana murmushin yaƙi, magana take son yi amma da alamar ta kasa yi. Innana ce ta shigo tare da ƙarasawa gabansu, da sauri ta rungume Kubura a kwancen da take tana cewa, "Allah ya baki lafiya Kubura." A lokacin ne muryarta ta fito a hankali inda ta ce, "Mardiya, kira min abban su Sauda." Da sauri ta fita sai gashi sun dawo tare, tana ganin sa ta yi murmushi, ya ƙarasa gabanta ya riƙe hannunta. Duk da taurin zuciya irin na namiji sai ga hawaye na zuba a fuskarsa. Kubra cikin muryarta da bata fita sosai da alama ma da ƙyar take fusgota ta ce, "Innana, Mardiya da Abban Sauda, don Allah ku yafe min, bana jin ciwon nan na tashi ne." Dukkaninsu sai hawaye. Innana ta ce, "Kubra, na yafe miki duniya da lahira idan ma kin min wani abu a cikin rashin sani, domin ke ya ce a bar alfahari, ni kan bana ce ga abin da kika taɓa yi min ba a rayuwa." Murmushi ta yi tana limshe idanunta alamun ta ji daɗin maganar Innana ɗin. Abban Sauda ya ce, "Kubra, baki yi min komai ba, domin ke ɗin mace ce ta gari a bar alfahari ga miji. Tabbas a shekarun nan da muka yi da ke na ji daɗin zama da ke, idan ma kin min wani abu wallahi kullum cikin yafe miki shi nake yi, domin ke ɗin tauraruwa ce a cikin mata. Allah ya yi miki albarka Kubra, ya kuma baki lafiya." Murmushi ta kuma yi tare da jan numfashi ta daure ta ce, "Mardiya, ki roƙar min sauran 'yan uwanmu su yafe min su ma don Allah, ni kam na yafe wa kowa. Mardiya, ga ‘'ya'yana nan kuma ‘'ya'yanki Sauda da Salma, ke na bawa domin na san za ki iya da su. Don girman Allah ki kula min da su kin ji? Dan na san za ki yi musu fiye da abin da ni zan musu." Daga nan ta yi shiru, jikinta ya fara rawa tana salati. Da sauri Abban Sauda ya fita kiran likita yayin da Mardiya ta rungume Kubra tana wani irin kuka. Zuwan likitan ne ya sa dole duk suka fita, Mardiya tana waigen Kubra tana kuka. Kusan minti 7 likitan ya fito yana kallon su, duka suka miƙe amma jikinsu duk a sanyaye. "Sai dai in ce ku yi haƙuri, Kubra ta amsa kiran mahaliccinta." Nan take Mardiya ta zube gurin a sume don hatta Alhaji Tahir sai da aka bashi gado. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.